Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa billahi nasta'in wal aqibatu lil muttaqin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. ‘Yan uwa masu saurare da kallo, muna dai ta magana akan abin da ya shafi azumi. Yau darasin namu za mu yi magana akan abin da mai azumi zai iya yi. To daga ciki akwai shiga a yi wanka a cikin ruwa ko a shaya. Mai azumi yana da damar yin wannan, ba za a ce don kana azumi ba, ba za ka iya yin wannan ayyukan ba. Saboda abin da muka samu cewa sahabbai sun ce sun ga Manzon Allah sallama yana zuba wa kansa ruwa alhalin shi yana yin azumi. To wannan Abu Dawuda ya fitar da shi, Imamu Ahmad da Malik sun fitar da shi da isnadi kyakkyawa. Sai abu na biyu da mai azumi zai iya yi shine sa kwalli. Mai azumi zai iya sa kwalli a idonsa saboda ya kyautata idonsa da yanayinsa. Saboda abin da aka samu daga Imamu Anas yake cewa Manzon Allah sallama ya kasance yana sa kwalli alhalin shi yana yin azumi. Kuma wannan shine abin da Shafi'awa suka tafi a kai. Ibn Munzir ya hakaito daga Ada'u da Hassanu da Nakha'i da Auza'i da Abu Hanifa da Abu Thaurin da wato kenan Ibn Umar da Anas da Abi Aufa daga sahabbai cewa duk sun tafi akan mai azumi zai iya wannan abu. To sai abu na uku shine alƙublatu, sumba ga wanda yake da ikon tsare kansa ba zai faɗa ya yi zurfi a cikin sama da abin da ya shafi sumbar ba. To amma wanda ya san ba zai iya mallakar kansa ba, to Hausawa suna cewa maganin kada a ji kar a soma. Saboda abin da aka samu daga Nana Aisha take cewa Manzon Allah sallama ya kasance yana sumbanta alhalin shi yana azumi. To amma sai aka ce mana wa kana amlakukum li irbihi. Shi Manzon Allah sallama ya fi kowa samun damar killace kansa da kare kansa. To don haka a wannan fagen mutum shi zai duba yanayinsa. Idan mutum ne da zai iya kamewa, to zai iya yi. Idan kuma ba haka ba, to sai mutum ya yi abin da ya fi kyau a tare da shi. To sai wato kenan abu na huɗu, malamai sun ce mai azumi zai iya yin allura in ba shi da lafiya, za a iya masa allura. Sai abu na biyar shi ma an ce mai azumi zai iya yin shiɓan jini, to ɓalli-ɓalli kenan ko? To mai azumi shi ma zai iya yi saboda Manzon Allah sallama an ruwaito cewa ya yi ƙaho alhalin yana azumi. To saboda haka bayan wannan kuma sai kuskuren baki da shaƙa ruwa, amma ba tare da kaiwa matuƙa ba abin da ya shafi shaƙa ruwa ɗin. Saboda hadisin da ake cewa ana so mutum in zai yi wannan abubuwan na ibada ya kai matuƙa wajen kuskure bakinsa da shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman. Sai idan kana azumi ne to sai kai taka tsantsan saboda kar ka shaƙi ruwan kuma ya wuce inda zai je ya karya maka azuminka. To duba da lokaci za mu tsaya a nan, da fatan wannan gida da yake ta ɗawainiyar yaɗa shiriya Allah ya saka masa alkhairi na Dala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani hello.
Rediyo ta Dala FM muryar zamani.